To alhamdulillah, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka ji. Malam, a taƙaice me za ka ce akan wannan abu da muka gani yanzu?
To wannan duk dai ƙara nuna abin da muka gama bayani ne akai da kuma abin da malam ya faɗa mana na irin rashin ƙimar da Makka da garin Madina suke da shi a gun waɗannan mutanen.
Mm. Mm.
Sai dai ɗan wani wannan da yake so nan ƙara akan maganar da malam ya yi na maganar
Na'am, wanne kenan, wanne malam kenan? Dr. Birnin Kudu ko Dr.
Dr. Birnin Kudu.
Na'am.
Kasan a cikin magana ya faɗi a cikin ruwan da yake kawo, ya kawo ruwa da ke nuna za a rusa ɗakin Ka'aba, cewa za a sake gina shi kamar yadda yake a lokacin wato Annabi Ibrahim da kuma lokacin Annabi Adam.
Eh. Na'am. Annabi Adam. Mm.
To kasan shi'a akwai tanakudi sosai,
Na'am. Wato akwai tufka da warwara a cikin maganganunsu.
akwai tufka da warwara a cikin abubuwansu,
Irin wannan doguwar riwaya guda 19 kana tufka ƙarya irin wannan, dole mutum ya tufka da warwara.
akwai tufka da warwara a maganganunsu.
Menene tufka da warwarar? Mm.
Duk musulmi na duniya ko kuma duk wani musulmi mai hankali idan ya ji an ce za a rusa ɗakin Ka'aba, a dole ya ji wato ba daɗi.
Eh. Mm. Ba daɗi. Haka.
To amma saboda su ɗan wato saisaita abin
Eh.
irin a ɓadda bami wanda baya fahimta ya kasa fahimta, a nuna mai cewa a'a, ai ba wai rusa ɗakin Ka'aba za su yi ba, a'a za su mai ginin da aka mai ne na asali lokacin Annabi Ibrahim da lokacin Annabi Adam, domin waɗanda suka gina su daga baya duka azzalumai ne.
Eh. Eh. Na'am. Mm. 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 Haka.
Kaga duk musulmin da ya ji wannan zai ce to ai ba ma wani mugun abu ba ne, wannan abu ne mai kyau, wannan ko dai haka za ka ji abin bai ma daɗi ba dai, amma a ce an dawo da shi ginin annabawa ai yafi.
Ba wani abu ba ne ba. Mm. Mm. Haka. Kaga su kuma ba wannan ne
To amma ba wannan ba ne, wannan kawai an kawo shi ne don a saisaita abin.
don a ɓatar da kai.
Domin akwai wata ruwaya nan da take gabana wanda ɗaya daga cikin manyan imamansu yake magana da mutanen garin Kufa.
Eh. Eh. Na'am.
Yana wannan ba kowa ba ne sai Sayyidina Ali, kamar yadda suka danganta mai ruwayar cewa Sayyidina Ali shi ya faɗi wannan.
Na'am. Na'am.
Yana wato faɗa wa mutanen Kufa irin darajar da Allah ya ba su.
Haka.
A cikin ruwaya yake cewa ya ahlal Kufa, laqad habakumullahu azza wa jal bima lam yahbu ahadan min fadli musallakum. Ma'ana Allah ya ba ku wata irin kyauta da bai taɓa ba wani irin wannan kyautar ba. Sai ya fara jero su falalar wato masallacin ku, baiti Adam wa baiti Nuh wa baiti Idris wa musalla Ibrahim, ya dinga jerowa su Khidr da sauransu.
Mm.
Sai ya ƙara yake cewa wala tadhhabul ayyamu wal layali, ma'ana darare da kwanuka ba su ƙare ba, ma'ana duniya ba ta ƙare ba, hatta yunsaba al-hajarul aswad fihi, har sai an kafa hajar al-aswad a wannan masallacin naku.
Mm. Mm. Mm.
To kaga in aka ɗauko hajar al-aswad aka kafa shi, shin hajar al-aswad guda nawa muke da su?
Ɗaya ne tak a duniya.
Guda ɗaya ne tak.
Mm.
Idan aka kafa shi a masallacin Kufa,
Kufa na Iraki, cibiyar Shi'a kenan.
cibiyar Shi'a, me kuma ya rage a Makka?
Eh. Shi kenan, ba komai.
Shin ɗakin Ka'aba yana nan a yadda yake a lokacin da Annabi Ibrahim ya gina shi?
Abadan ba.
Yana nan a yadda yake a lokacin Annabi Adam?
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Kaga baya nan. Ma'ana dai wancan saisaitawa da suka yi haka ne saboda a ɓadda bami ne, wanda bai da fahimta a yaudare shi ya ɗauka wani aikin alheri ne za a yi dai, ko da dai bai yarda da abin ba dai, amma dai ba zai mai zafi ba.
Eh, gaskiya ne. Eh. Eh. Gaskiya ne. Eh.
To kaga dai Hajar al-Aswad ɗin dai ƙarshe cire shi za a yi kuma a masallacin Kufa, a masallacin Kufa za a je a kafa shi.
Gaskiya ne. Cire shi za a yi. Wannan bayani ya fito fili. Gaskiya ne.
Kaga dai ma'ana ɗakin Ka'aba rushe ta za a yi, ruguje ta za a yi gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To malam, yauwa.
Wannan magana za a mai da shi wannan duk kawai surutun banza ne kawai.
To malam, ina sane da cewa Dr. Birnin Kudu yana dab da mu, amma dai ina ga za mu nemi izinin malam mu ɗaga waya kaɗan na masu kallon mu, kasancewar wato watakila akwai kira-kiraye da yawa, sannan sai mu dawo wajen dokta ya ƙarasa mana magana, sai mu koma wajen Dr. Mansur shi ma ya ƙarasa mana a waɗannan gwalagwalan jawabai da suke mana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Eh, daga Yobe ne.
Na'am, wa ke kan layi?
Alhaji Sabo da Magun direba.
Alhaji Sabo Damagun direba, me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu?
Eh, ni shirin nan naku na farin ciki da yin wannan abun, daga jihar Yobe nake.
Na'am.
Daga jihar Yobe, daga local government Damagu.
Eh. Na'am.
Alhaji Sabo direba.
Eh, na'am, ina jin ka.
Shirin nan naku na murna da farin ciki da yin sa.
Na'am.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Sabo da Magun wanda ya kira mu daga jihar Yobe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Salihu Muhammad Yakub.
Sabi'u Muhammad Yakub daga ina?
Salihu Muhammad Yakub daga Kaduna.
A Salihu Muhammad Yakub daga Kaduna. Na'am, Allah ya gafata malam. Da me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu na wannan lokaci?
Alhamdulillah, muna gode ma manyan malamanmu Dr. Abubakar Birnin Kudu da kuma Dr. Mansur Sokoto da suka bugo suka ba da gudunmuwa da kuma bayani don su haskaka ma mutane akan wayannan mutane a gano aƙidunsu.
Na'am.
Eh, wanda yake abu ne wanda ke mai kyau.
Gaskiya ne.
Eh, da yawa mutane ba su gane aƙidun mutanen nan ba in ba yanzu ba, don da wannan abin da suke kira taƙiyya ya ɓoye abubuwa da yawa, amma alhamdulillah yanzu abubuwa suna fitowa, kuma mutane duk wanda yake da tunani mai kyau da hankali ya gane mutane ne wanda suke tare da maganar su Yahudawa da Nasara gaba ɗaya, ba wai addini suke yi ba.
Eh. Haka. Na'am. Gaskiya ne.
Suna maganan addini ne domin su yaudari mutane don su samu mabiya baya, amma aƙidunsu gaba ɗaya babu musulunci tare da su daga cikin ganin abubuwan da ke faruwa a duniya a yanzu wanda mafi yawa
Gaskiya ne. Musamman wanda zai kawo wa Ka'aba hari, ai kaga babu addinin musulunci.
hari, yawwa, na'am, saboda ka ga ba addini ke damun su ba.
Gaskiya ne.
Su kafan ma suna yadda za su yi su rusa ta su ɗaukaka kafin nan, kamar maganan da kuka kawo jiya na Nuri al tsohon prime minister na cewa Karbala ita ce a ƙiblan musulmi gaba ɗaya so biyar a yini.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Haka.
Kaga yana fiddo da aƙidunsu sosai sosai don mutane su gane haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Eh, to Allah madaukakin sarki ya taimake ku da wannan shirye-shiryen da kuke yi masu amfani, masu faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi rayuwarsu na addini.
To alhamdulillah, to mun gode ƙwarai da gaske Malam Saleh. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Saleh Muhammad Yakub kenan wanda ya kira mu daga Kaduna.
Jazakumullahu khairan.
Allah saka da alkhairi. To saboda lokaci zan koma wajen Dr. Abubakar Muhammad Sani wanda yake kiran mu daga birnin Kudu don ya ɗora mana. Allah gafata malam, kana kusa?
Eh, ina tare da ku.
Na'am, to malam bismillah.
Ina karanta waccan riwaya ta Biharul Anwar juz'i na 53 daga shafi na 1 har shafi na 14.
Na'am.
Muna kan shafi na 14 ne.
Na'am. Na'am.
Muna kan abin da yake ambatawa cewa Mahadi idan ya zo za a tsaye da Abubakar da Umar, bayan an tsire su zai sa a sauko da su, sannan ya fara lissafa musu laifuffukansu.
Na'am.
Abin da mutum zai mamaki shine irin laifuffukan da duk aka yi a tarihi tun zamanin Annabi Adam har zuwa lokacin da suka bar duniya, kai har na bayan su ma, duk su ne bala'in su ne laifinsu ne.
Na'am.
Wannan shine abin da zai ba ɗan adam mamaki, wannan wani irin adalci na duniya, wani irin mizani aka ɗora wannan abu.
Malam,
Na'am, kana magana?
gaskiya ne, kuma malam rashin adalcin yana sa wata rana su yi abin da babu tunani a cikin wanda Ibn Taymiyyah ke cewa babu waɗanda suka jahilci hankali irin yan shi'a da kuma waɗanda ba san nusus ba irin yan shi'a. Ya za a yi mutum ƙabila ya yi kisa ka zo ka ce sai na Abubakar ne ya yi? Allah gafata malam.
Eh, to shi gafin adawa ba abin da ba zai sa ba.
Na'am.
Tunda dama babban abin da yake tsakaninsu da waɗannan manyan bayan Allah da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya zauna da su, kuma Allah ya ba mu labarin yan aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Asali dama kullum mun sha faɗa, mutanen nan ba wai maganar Abubakar da Umar ne kawai ta dame su ba, a'a, musuluncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba shine ba sa so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda waɗanda suka kai musu wannan musulunci su ne sahabban nan.
Na'am.
Musamman dai harkar abin nan alaƙa da take tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Farisa, wato tsohuwar Iran da ta yanzu.
Na'am.
Menene ya dame su ne?
Su dai Larabawan nan a cikin su aka samu waɗanda suka yi kalmar la ilaha illallah, suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan sun yarda da shi, sun yarda da saƙonsa, bayan ya rasu su suka ɗauki musuluncin nan suka kai musu. Aka yi yaƙe-yaƙe har aka fi ƙarfinsu.
Na'am.
Daular su ta ƙarshe wadda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la kisra ba'da al-yawm, kuma tun daga nan ba a wani kisra din ba, babu fa abin da ya damu mutanen nan sai wannan abun ba.
Haka.
Amma kasancewar fikira ce da aka liƙa ta da Ahlul kitabi, ba yadda za a dama mummunar ƙarya ba ta samun wuri idan ba a raba ta da wata gaskiya ba.
Malam, kana nufin ahlul baiti?
Duk duniya, duk musulmi, duk musulmi Ahlul Baiti, me nake cewa?
Malam, kana nufin ahlul baiti? Na'am.
Ahlul kitab ne ce?
Ahlul kitab. Eh.
A kuskure ne, Ahlul Baiti.
Na'am, na'am.
Duk musulmi a duniya yana son Ahlul Baiti. Inda Ahlul Baiti ana nufin ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda ya dangana kansa zuwa ga su, komai yayi, musamman kullum na kan faɗa ko da a cikin darussa.
Na'am. Na'am.
Babbar hanyar da ta shi'a ta yaɗu fa a gaban mutane ko a hannun gun mutane, ba irin da'awar tazallumi, da'awar cewa su victims ne, yaudar abin nan an zalunce su.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da ya da'awar zalunci yakan samu wani ƙarfi har garin da'awar zai rama sai nasa zaluncin kuma.
Haka, ya fi ƙarfin ya wuce gona da iri daga irin zaluncin da aka yi masa, idan ma akwai zalunci ko malam?
Duk abin da suka gina addinin nan a kai, yauwa, eh, in akwai. Duk abin da suke gina addinin nan a kai shine an hana Fatima, an hana Aliyu khalifanci, an hana Fatima gado, an kashe Husaini.
Na'am.
Waɗannan abubuwan ba abin da ya kai su. Kullum zancen sa'ara sa'ara sa'ar, ma'ana ramu ko za mu rama, za mu samu dama mu rama. Gani suke duk mutumin duniya to maƙiyinsu ne. Kuma addinin dama baya tafiya sai da wannan gabar.
Haka.
Shi'a ba ta yiwuwa sai da gaba, sai ka ba ka son kowa, ka ɗauki kowa azzalimi ne, kowa ba daidai yake ba. Sannan duk wani daɗin baki da suke wa mutane a yanzu wajen mu'amaloli suna yi ne don mutum da ya shigo ciki ya faɗa.
Haka.
Amma wanda zai faɗi irin wannan maganar dangane da Abubakar da Umar, kai ka san cewa a bar wannan irin maganar kuma a cikin littafin addini, to dole alama ce ta cewa ba a kan daidai ake ba. Ba zai yi wannan magana ta zama addini ba.
Gaskiya.
Ko wani zai da'awa zai ce a wannan ai riwayar duk bata inganta ba. Yanzu ko abu bai inganta ba, wannan ai wajibi ai watsi da wannan littafin, kar a sake karanta shi.
Haka.
In dai wannan zaluncin za a bashi a ciki. Bari mu karasa.
Na'am.
Yana cewa wa jam'in nari li Ibrahim, wutar da aka tara wa Annabi Ibrahim, wa tarhi Yusufa, da jefa Annabi Yusufa, daure shi fil jubbi, kai fil jubbi, jefa shi da aka yi a cikin rijiya, duk wannan da Abubakar da Umar suka yi. Wa Hafsu Yunusa fil huti, da tsare da kifin ma da ya lankwame Annabi Yunusa, wai shi ma duk su Abubakar da Umar ne, ban san waye ya taya su suka dora shi a ciki ba.
Allah.
Wa qatl Yahya, da kisan Annabi Yahya, wa salbi Isa.
Subhanallah.
To kaji Yahudawa ma an fidda su daga laifi a wannan riwaya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Gicciye Annabi Isa, da awar cewa an kashe Annabi Isa an gicciye shi, shi ma duka Abubakar da Umar ne suka yi. Wa azabul Jirgis wa Daniel, da George da Daniel, su ma duk Abubakar da Umar ne suka kashe su.
La hawla wala quwwata.
Wa darbu Salman al-Farisi, dukan da aka yi wa Salman al-Farisi. Wa ish'alun nari ala babi amirul mu'minin, kunna wuta a ƙofar gidan Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, wa Fatimata da Fatima, wal Hasan wal Husayn, li ihraqihim biha, dan a kona su da wannan wutar.
Wai.
Duk wannan Abubakar da Umar suka yi. Wa darbu yadi siddiqatil kubra, da bugun hannun as-siddiqatul kubra Fatima bisauti, wai an buge ta da bulala. Wa raffi batniha, da taka cikinta da aka yi, wa isqatiha muhsinan, da kuma da aka sa ta yi barin ɗanta na cikinta Muhsin. Wa sammil Hasan, da summun da aka sawa, gubar da aka sawa Sayyidina Hasan. Wa qatlil Husaini, da kisan Husaini. Wa zabhi atfalihi, da kisan da yanka ƴaƴansa da aka yi. Wa bani ammihi, da ƴaƴan baffansa. Wa ansarihi, da duk mataimakansa da aka shi, duk Abubakar da Umar laifinsu ne. Wa sabi zarari rasulillahi, da kame zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ribatattun yaƙi.
Subhanallah. Na'am.
Wa iraqati dima'i ali Muhammadin, da duk zub da jinin da aka yi wa alil baiti.
Sallallahu. Na'am.
Wa kullu damin sufika, da duk jinin ma da aka zubar a duniya. Wa kullu farjin nukiha haraman, duk farjin da aka take shi haram, ma'ana duk zinar da aka yi a duniya, duk laifin Abubakar da Umar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa kullu rainin wa khubthin wa fahishatin wa ismin wa zulmin wa jawrin wa ghashmin, da duk wannan abubuwan da aka ambata, duk wata karkata da wani mummunan abu da mummunan hali da alfasha da zunubi da zalunci Da kuma abin da duk danniya. To dukkaninsu wanda aka yi munzu ahadi Adama, tun daga zamanin Annabi Adama ila waqti qiyami qa'imina, har zuwa lokacin da Mahdi ɗin nan zai fito, kullu zalika yu'addiduhu alaihi salam alaihima. Shi Mahdi zai lissafa musu su Abubakar da Umar, wa yulzimuhuma iyahu, ya lazimta musu ya ce ku ne kuka yi, fa ya'tarifani bihi, dukkan su kuma da Abubakar da Umar sai su karɓa su ce i wallahi mu duk mu muka yi. Thumma ya'muru bihima, sannan sai ya ba da umarni, fa yaqtassu minhuma fi dhalika alwaqti bi mazalimi man hadara. Sannan sai ya ba da umarni duk wanda yake wurin ya zo ya rama abin da Abubakar da Umar suka yi masa, sai a bashi izini ya musu ya yi abin da zai na azaba. Thumma yaslubuhuma ala shajarati, sannan sai a sake tsire su akan bishiya. Wa ya'muru naran, sai ya ba da umarnin wuta, takhruj min al-ardi, wutar da za ta fito daga ƙasa, fatuhriquhuma, sai ta ƙona su, wa shajara, da bishiyar. Thumma ya'muru rihan, sai wata iska kuma ya ba da umarni wata iska ta zo, fatansifuhuma, sai ta sheke su, sai a sheke su fil yammi, a cikin teku, nasfan.
Na'am.
Qala al-Mufaddal Ibn Umar, sai ce ya sayyidi, ya sayyidi, zalika akhiru azabihima, wannan shine ƙarshen azabar da za a yi wa Abubakar da Umar.
Eh.
Qala, sai ce hayhat, ina ina ya Mufaddal, wallahi la yaridanna wa la yahduranna as-sayyid al-akbar Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai lalle sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, was-siddiq al-akbar amirul mu'minin, haka as-siddiq al-akbar amirul mu'minin wato Sayyidina Ali, wa Fatimatu wal Hasan wal Husain wal a'immatu wa kullu man mahabba al-imana, haka da Fatima da Hassan da Husaini da dukkan a'imma sai sun zo.
Na'am. Eh.
Wa kullu man mahabba al-iman, da duk mutumin da ya tsantsanta imaninsa dan Allah, mai ikhlasi da imani, mahban aw mahaba kufra mahban, ko yayi kafirci ma tsantsa, duk sai an taso da kowa.
Eh. Eh.
Wala yaqtasanna minhuma, kowa sai ya rama, li jami'ihim, hatta innahuma la yuqtalani fi kulli yawmin wa laylatin alf qitla.
Mm. Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
Haka za a tara duk mutanen duniya sai sun rama abin da Abubakar da Umar suka yi a kullum, a kowace wuni, a kowane rana sai an kashe su sau 1000 za a kashe Abubakar da Umar.
La hawla wala quwwata illa billah alil azim. La inna lillahi
Ko duk wani zalunci da aka yi, da satar da aka yi, da duk abin da aka yi, sai a zo a rama a kansu.
ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla.
Wannan fa shine abin da Mahdi zai yi in ya zo.
To malam yanzu a
Bayan ya je ya rushe Ka'aba, to a Madina kuma ga abin duk a Madina za a yi wannan abu.
la hawla wala. To malam yanzu me za Allah gafita malam saboda lokaci, amma gaskiya saƙon ya bayyana sosai yanda gafin ƙeya ta kai suna faɗar abin da hankali ba zai taɓa ɗauka ba, a ce za a kashe mutum sau 1000 a kullum, ina wannan abu zai kasance.
Sannan daga baya ci gaba. Na'am. Eh. Na'am. Gaskiya ne.
Amma malam, da me za ka rufe mana a cikin rabin minti akan wannan gaba? Allah gafita malam.
To gaskiya a rabin minti, duk da dai dole ne a mu lazimci haka din. Ya'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan faɗakarwa da muke wallahi ba nufin sharri ba ne, bayani ne kowa duk mutumin da bai san shi'a ba ya san shi'a daga littafansu.
Na'am.
Ko mutum ya ce wannan abu ƙarya ake musu, ya duba kamar da muka faɗi wannan shafi ya karanta.
Biharul Anwar mujalladi na farko shafi na 53.
Kila kuma ya ce riwaya ce ba Biharul Anwar, a'a, mujalladi na 53, a'a, mujalladi na 53, daga shafi ne daga na farko har zuwa na 14.
Na'am, shafi na farko.
Ya karanta wannan ya gani.
Na'am malam. Na'am.
Ya ma fi na 14 har gaba, ai gaba ɗaya abin da suke bayyana kamar tashin kiyaman ne a ranar duk hisabi za a yi. Za a zo nan gaba ma duk za a faɗi duk abin da aka yi a zamanin Ali, zamanin Usman, zamanin Muawiya, zamanin Hassan, zamanin Muawiya, zamanin Yazid, duk abin da aka yi sai an fito da duk wanda aka zalunta a wurin nan, sai an zo an azabtar da wanda ya azabar ko ya zaluntar, sai kuma ya shi wanda aka zalunta din an dawo da shi, shi ma ya rama.
To
Wannan ita ce aqidar da waɗannan mutane suke tsaye.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna roƙon Allah madauki ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana a tabbata akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amin malam. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Ba na tsammanin akwai wanda akwai hasken addinin musulunci a zuciyarsa zai ji waɗannan jawabai kuma ya zauna a cikin addinin Shi'a, musamman waɗanda aka yaudare su da son Ahlul Baiti da kuma an zalunci Ahlul Baiti da kuma san sahabban san wato a'imma da sauransu. Ba na tsammanin akwai wanda zai rage bai fita daga wannan addini na Shi'a ba. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A gida na gajiya.
Na alhamdulillah, ba gajiya. Da wa muke magana?
Kana magana da Isa Jibrin daga Hayin Banki. Kaduna, Najeriya.
Isa Jibrin, Hayin Banki, Kaduna. Me kake ɗauke da shi?
Na malam, na kallon shiri abin da ke faruwa.
Na'am.
Na akan illolin Shi'a da abin nan da kashe-kashen su. Gaskiya malam, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin.
Kuma malam Dr. Mansur gaskiya ya ba da gudunmawa sosai wurin wayar ma mutane da kai, da shi ma Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu.
To alhamdulillah.
Gaskiya Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To amin amin. Mun gode ƙwarai da gaske, Isa Jibrin.
Allah kuma ya ƙara ɗaukaka gidan tibin Wisal Hausa.
To amin, mun gode ƙwarai da gaske, Isa Jibrin, wanda ya kira mu daga Hayin Banki a Kaduna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am. Ina jinka. Da wa muke magana?
Sunana Usman.
Na'am.
Sunana Usman Abbas.
Usman Abbas.
Usman.
Usman wa?
Usman Abbas Usman daga Kaduna, Badara.
To Usman Abbas Usman daga Kaduna, me kake ɗauke da shi?
Gaskiya muna farin ciki da wannan shirye-shirye naku, Allah.
To amin, amin Usman, ina jin wayarsa ta katse. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ana magana da Ahmad Tijjani ne daga Kaduna.
Ahmad Tijjani daga Kaduna, me kake ɗauke da shi?
Najeriya.
Na'am.
Ina son in dan ba da gudunmawa ta ne akan al'amuran da ke tafiya akan wannan magana na 'yan Shi'a.
To bismillah.
Ina son mu yaba manya-manyan malamanmu irin su Dr. Birnin Kudu, irin su Dr. Mansur, irin su Professor da Illo na Kano. Kuma muna roƙon su idan zai yiwu, kamar yanzu yadda ya karanta mana na Hajjul Balagan nan.
A Biharul Anwar dai. Biharul Anwar.
Na'am.
Na'am.
Biharul Anwar. Da sauran kamar irin su Kashaful Shubha da yake karantawa. Irin su Minhajus Sunna duk da kuke sawa muke gani yau da kullum. A ɗan taimaka mana, a ɗan cicciro mana ɗan abubuwa daidai kwakwalwarmu. A ɗan mana ɗan pamphlet haka koda da Hausa.
Haka.
Koda ɗan layi biyu ne.
Haka.
A ɗan riƙa mana reference da littattafan.
Na'am.
Saboda muna tare da su mu a nan.
To.
Mun gaya musu cewa suke karya muke yi.
To.
Aka samu irin wannan ƙananan pamphlet ɗin za mu iya ba su.
Haka.
In suna da littattafan su kawo, in babu ma muna iya saya.
Gaskiya ne.
Don mu ma mu samu mu tsira da addinin mu da mu tsira da rayuwar mu.
To yayi kyau.
Yanzu kamar maganan da Dr. Birnin Kudu yanzu yayi na irin abin da aka ce za a yi wa su sai na Abubakar da Umar, wa iyazu billahi.
Na'am.
Wannan ai ko mahaukacin da yake tafiya tsirara.
Tabbas.
Aka tare shi aka gaya mishi wannan, ai sai ya ɗaga kai sama yayi tunani.
Gaskiya ne Ahmad Tijjani. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawa muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin amin.
Wayannan kuma malamai Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ba su aljanna firdausi, Allah ya sa su gama lafiya.
Amin amin.
Allah kuma ya tsare masa iyalansu, mu ma Allah ya tsare mana namu iyalan.
Amin. Amin amin.
Kuma tsare mana imanin.
Amin Malam Ahmad Tijjani. To bari na ɗaga shawararka kai tsaye zuwa ga Dr. Mansur. Assalamu alaikum. Allah gafta malam, kana kusa?
Alaikum salam wa rahmatullah, muna tare.
To ka ji abin da Ahmad Tijjani ya faɗa daga Kaduna cewa abubuwan nan da kuke faɗa ina ma zai zama a pamphlet haka ƙanana, a reference da littattafan Shi'a da yanda suke ɗaukan waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi da addinin musulunci ma kacokam domin a ba wa 'yan Shi'a, don in an faɗa ba sa yarda. Me malam zai ce?
To alhamdulillah, kafin na zo ga maganar shi Ahmad Tijjani.
Na'am.
Ko da na yi mamaki kasancewarsa daga Kaduna, amma bai san da irin littattafan da muka wallafa da ƙanana da masu ɗan girma da matsakaita da pamphlet. Ba mamaki ya zama suka yi gidan shi ba, amma dai kuma sun yaɗu ƙwarai da gaske. Amma zan zo kan magana game da wannan.
To ya yi kyau.
Kafin haka, tunda na ga lokaci yana tafiya.
Haka.
Zan so in ƙara gode ma Allah samu wannan dama kwana uku kenan jere da juna a wannan tasha tamu mai farin jini.
Na'am.
Ta Wisal Hausa.
Na'am.
Muna tattauna abin da ya danganci wannan hari na ta'addanci da 'yan shi'ar Yaman suka kai ma ƙasar Saudiya. Suka kai birnin Makka musamman.
Kuma alhamdulillah wannan ya bamu isasshiyar dama na a tattauna dangane da aƙidar su game da musulunci da musulmi da birane masu alfarma da ita Makka mai tsarki da sauransu.
Na'am. Haka.
To abin da na sani ne cewa yanzu haka ba mamaki wani na har yanzu yana ganin me yasa muke tone-tone.
Haka.
Wani yana ganin kamar dai muna son mu haɗa husuma ne mu tada fitina. Wani na ganin muna raba kan musulmi ne.
Haka.
Musamman da yake yan Shi'a da ɗaya a tsawon tarihi sun fi kowa daɗin baki.
Na'am.
Sun fi kowa iya amfani da hanyoyin sadarwa da kafafen yaɗa labarai.
Da waƙoƙi, da waƙoƙi.
Sun fi kowa ƙwarewa ga madala da waƙoƙi da munafurci wanda suke kira taƙiyya.
Haka.
Ɓoye gaskiya ka bayyana akasinta domin ka samu karɓuwa.
Eh.
To saboda haka sun fi kowa kira zuwa ga haɗin kai, sun fi kowa nuna cewa al'amarin musulmi ya dame su, amma da yawan musulmi ba su san hakikanin addinin a gwaronsa a gundarinsa yadda yake ba.
Haka.
Saboda haka muna ba da haƙuri ga 'yan uwa cewa muna yin wannan don neman uzuri zuwa ga Allah.
Na'am.
Na biyu kuma mun yi amanna cewa duk lokacin da ana faɗin gaskiya, idan wani bai gane ta, wani zai gane.
Haka.
Alhamdulillah, na yi farin ciki duk wanda suka bugo yanzu, duk da yake kusan duk daga gari guda ne, ba mamaki saboda na san irin dubaban mutane da ke kan layi.
Haka.
Amma dai dukkan su kowa ya faɗi cewa ya karu da wannan shiri da ake. Don haka in ma wani yana ganin bayyana gaskiya yana damun sa, to babu shakka bayyana gaskiya yana sa wasu kuma su gane.
Alhamdulillah. Haka.
Yanzu ta bayyana a fili cewa addinin Shi'a addini ne mai zaman kansa.
Haka.
Ba wai addinin musulunci ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda khalifofin manzon Allah da as-sabiqun al-awwalun da Qur'ani ya faɗa, su Abubakar, su Umar, su Abdurrahman ibn Auf, su Usman Ibn Affan, su Abu Dharr al-Ghifari da sauransu da sauransu, suka ɗauki wannan addini suka yaɗa shi har duniya ta karɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan addinin ba shi ne addinin Shi'a ba.
Haka.
Kuma alhamdulillah da yake Allah ya so wannan maganar ta fito daga bakin su, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su mawallafa shine Ibnu Babawai al-Qummi.
Na'am. Na'am.
Ya wallafa littafi abin da ya kira shi Dinul Imamiyya, addinin 'yan Shi'a masu imamai 12.
To. To.
Dinul Imamiyya, kaga kenan addini ne mai zaman kansa. Abin da zai ƙara gwada maka wannan shine wannan littafin da ɗan uwa Dr. Abubakar Birnin Kudu ya gama karanta mana yanzu.
Na'am.
Wannan littafin na je ƙasar Lebanon na saye shi.
Na'am.
Ko da yake lokacin da na saye shi, wani ɗan uwa Ahlus Sunna na ba ya turo mana shi, daga airport aka kama shi don me zai yi odar wannan littafi. Daga baya na je Masar na so shi littafi, yanzu haka ina mallakar sa. Wannan littafi mujalladi 100 ɗaya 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 har 113.
To, 113.
Ciko ma har firistoci da 14, Malam Hamza.
Da 14.
114.
Na'am.
Ba abin da ke cikinsa banda zunzurutun ƙarya ma Allah da manzo da bayan Allah mutanen kirki da sahabbai. Akwai mujalladai ɗaiɗaiku waɗanda kowane mujalladi an ware shi don cin zarafi da cin mutuncin wasu bayan Allah.
Subhanallah. La haula wala quwwata.
Misali, ba zan manta mujalladi na 33 ga baki ɗayansa kan Nana Aisha ne.
La ilaha illallah.
Akwai mujalladi kan Sayyidina Muawiya, akwai mujalladi kan Usman, akwai mujalladi kowanne za a zauna a rinka rubuta ƙarya. Ka duba wannan ruwaya ta malam, saboda shafi 20 ana zuba ruwaya ɗaya ana fesa ma Allah da manzo ƙarya.
La haula wala quwwata.
Kaga wannan addini ne mai zaman kanshi. Duk da yake masu wannan addini sun makalkale ga musulunci, sun ce su musulmi ne, amma mu mun san tushen addinin ya samo asali ne daga ranar Qadisiyya, daga ranar da aka rusa daular bautar wuta ta Iran.
Ƙwarai. Haka.
Daga wannan lokaci a gina su addini suka tufata shi da rigar musulunci suka shigo musulmi.
Haka.
Sannan tun wannan lokacin musulunci da musulmi ba su da matsalar ta kai waɗannan jama'a. Addinin mu dai addini ne da ya gina kan Qur'ani da sunna da ijma'i. Addini ne da ya kafa kan turakun musulunci guda biyar: tauhidi da sallah da azumi da zakka da hajji.
Na'am. Na'am.
In ka ɗauki waɗannan abubuwa da na faɗa, kowanne ka bi shi dalla dalla, in Shi'a sun lalata shi, sun hargitsa shi, sun ɓata masa fuska.
Haka.
Sannan ta fuskar zaman lafiya, duk wata fitina da kasanta tun karin musulmi a duniya, wallahi yana da wahala in kai bincike na ƙwarai baka tarar da tushen ta daga 'yan Shi'a ba ne.
Haka.
Tun daga zamanin farko, sai da Abubakar, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki al'umma a wannan lokaci, ciwon ajali ya cika shekara 2.5 bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma daga Sayyidina Umar kisansa akwai hannun 'yan Shi'a a ciki. Sayyidina Usman 'Yan Shi'a ne suka gangami suka kashe shi. Sayyidina Aliyu, 'yan Shi'a ne suka zo suka mara masa baya, sannan suka ja baya, suka yi masa yankan baya, kuma suka kashe shi.
La hawla wala
Sayyidina Al-Hasan, 'yan Shi'a ne suka sa masa guba suka kashe shi. Bayan sun yi attempting kashe shi, sun yi yunkuri ba su ci nasara ba.
la la
Sayyidina Husaini, 'yan Shi'a ne suka gayyato shi, suka zo da shi ƙasar su ta Shi'a Kufa, a Karbala suka kashe shi, sannan suka dawo suna kukan mutuwarsa, suna wato kururu ta wannan ƙasar da abin nan nata.
la
So abin da nake so in ce, Shi'a addini ne wanda aka ƙirƙira, aka makala ma musulunci shi domin ya zame masa kansa, ya zame masa fitina, ya zame masa guba, ya zame masa matsala. Kuma duk wata fitina in ka bincika yanzu, duk ƙungiyoyin ta'addanci na duniya, ko da an laƙa su ga sunna ga zahiri, misali irin su ISIS, irin su Boko Haram da sauransu, in ka diba originality nasu, zaka tarar da wallahi Shi'a ce ta cikin su, ita ta yi naƙuda su, ita haife su ta makala mana.
la La ilaha illallah.
Abin da zai baka mamaki bayan wannan shine, to ya aka yi shi'an nan da yake kirkirarren addini ne, amma ya samu gindin zama ƙasashen musulmi, har a wasu ƙasashen Larabawa irin su Kuwait, irin su Lebanon, irin su Iraki da sauransu. Sannan ya shigo dan Afirka ya ke mu. Babu shakka akwai abubuwa da yawa, amma dai a fahimta ta babu abin da ya kai jahiltar addinin da muka yi.
Na'am.
Saboda kullum ana sa masa riga ce mai kyau, ana sa masa mayafi na musulunci, ana faɗin son annabi, son iyalan annabi. Tut in ma an tashi ana can Qur'ani da hadisi.
Eh.
Wani yanzu ba ta kai ma su yi da'awar cewa ma su ne ahlus sunna.
To
Domin akwai littafi da suka wallafa wai ash-shi'a hum ahlus sunna.
to.
Kaga sunnar ma din gaba ɗaya sun da sun ce kuma su ne wato taqiyya kenan. So a taƙaice jahiltar su da muka ita ce babban matsala in kaɗa da taqiyya, sannan ga sake jiki da holewa da jin daɗi. Duk abin da kai addinin Shi'a, idan dai ka yadda da Hussein, kana kiran sai a gaje ka, kana neman ceton Ali, kana magana Sayyida Fatima da Sayyida Zainab, to shi kenan kai dan aljanna ne. Ba abin da yake haram na hakika ne.
La hawla
Kana iya cin dukiyar kowa, musamman ba dan Shi'a ba ne.
la hawla wala
Kana iya zina, iyaka kawai ka kira yariya ku shiga ɗaka, ka ce mata matatuke, ta ce maka matatuka.
gas.
In kana da wani abu ka bata, ko mai ƙarancin sa, ka yi abin da kake so da ita, ku fita waje ba wanda ya sani, shi kenan.
A'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Sannan kuma an ci rashin sa'a, don ba sa'a ba ce, sun kafa ƙasa wadda take da arziki na man fetur, kuma sun ikirarin cewa kashi 20% na kuɗin ƙasar na da'awa ne. Wannan shine abin da sai da na Umar radiyallahu anhu yake cewa a'udhu billahi min jalabil fajir wa adbi thiqa.
La la
Ina neman tsarin Allah daga kangararre ya zama mai taurin hali, amma salihi ya zama mai rauni.
eh.
In ka dubi ƙasashen musulmi,
To malam, yanzu wannan addini malam, a cikin me za ka rufe mana da shi akan wato mutane su waye cewa wannan addini virus ne, kuma a cikin al'umma in ba a cire shi ba bayan da za al'umma ta ci gaba, kullum tana cikin tashin hankali. Allah ya gafarta malam, musamman waɗanda aka yaudara.
wannan shine abin da muke faɗa, wannan shine abin da
A cikin minti ɗaya malam, saboda lokaci, ko rabin minti.
To idan dai binci ɗaya za ka bani, ina da kiraye-kiraye har guda uku.
Na'am.
Kira na farko shine zuwa ga malamai magadan annabawa.
Na'am.
Babban aikin malamai ne su wanke addini daga duk wata ƙura da ake yaɓa masa.
Na'am.
Saka wajibin malamai ne su karanci wannan fanni na aƙidu, su san abin da Shi'a take ciki, su karantar da mutane. A da iyayenmu ba su karatun firak, sun fi mai da hankali ga fiƙihu, sun fi mai da hankali ga luga, amma a yau karatun firak ya zama dole, saboda dan ba a san su ba ne suke yaudar mutane.
Na'am.
Kira na biyu shine kira ga iyaye.
Gaskiya ne malam. Na'am.
Ya kamata kowa ya san shige da ficen 'ya'yansa. Irin waɗannan gurɓatattun aƙidu idan suka kama yara, to yaro ƙarami tun farko bai sha ilimin addini ya masa ƙarfi ba, babu mamaki nan take a ja shi a mai da shi ɗan ta'adda, a shigar da shi cikin wannan aƙidu, addinin sa ya lalace, rayuwarsa ta lalace, ya koma bawan wani wanda shi 'ya'yansa yana kai su ƙasar waje suna ilimi da kuɗaɗe masu tsada, shi ko ya zauna yana wanke masa takalmi, yana dafa masa abinci.
Na'am. Na'am.
Kira na ƙarshe shine kira ga shugabanni.
Na'am.
Matakin da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka na haramtar da wannan ƙungiya, babu shakka shi kaɗai ne abin da zai iya kawo zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasar tamu.
Haka.
In ba haka ba, kamar yadda na faɗa jiya ina sake maimaitawa, babu wani hatsari da yake tunkaro Najeriya na gaba bayan murƙushe Boko Haram Wanda ya kai ga wannan Shi'a wadda ba ta son zaman lafiya, ba ta son aminci, ba ta son kwanciyar hankali.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam, amin.
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya ƙara lafiya. A godiya ta musamman ga Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu da kuma Dr. Muhammad Mansur Ibrahim. Sannan mun yi ta ƙoƙarin samun Professor Umar Labdo wanda yake daga Jami'ar Northwest a Kano, amma dai ba mu same shi ba. Amma godiya ta musamman gare ku gaba ɗaya manyan malamanmu. Malam Abdulrahman, me za ka ce akan abin da Dr. Mansur ya faɗa? Na'am.
So ni dai abu kamar guda biyu ne nake son na yi ta'aliki a kai.
Na'am.
A maganar da malami na cewa ta fito ta bayyana fili cewa addinin Shi'a wani addini ne daban.
Eh. Haka.
Har ya kawo mana littafin Ibn Babai Hukumi wanda ya sa Dinul Imamiyya.
Eh.
To akwai wata magana ta Ni'matullahi Aljazairi wadda ta fito da abun fili.
Shi ma malamin Shi'a ne.
Shi ma malamin Shi'a ne mai Anwarun Nu'maniyya, inda yake cewa inna la najtami'u ma'ahum ala ilahin wala rasulin wala din.
Na'am. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Ma'anar magana shi kenan, ba wai kalma bi kalma na kawo ba, amma dai ma'ana ke cewa da mu da waɗannan, ma'ana waɗanda ba 'yan Shi'a ba, ba ma tarayya a Allah, hakan ba ma tarayya a annabi, ba ma tarayya a addini.
Subhanallah. Eh, wala kitab. Haka. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata.
Sai ce domin me? Sai domin duk Allahn da manzansa shine Annabi Muhammadu, kuma kalifan wannan manzan shine Abubakar da Umar, to ba Allah mu ba ne.
Abubakar da Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya gaskiya da yawan 'yan Shi'a ba san wannan ba.
Kaga a fili ya riga ya bayyana abin, ya bayyana wannan maganar malam ce ya ƙara ƙarfafa ta cewa wannan wani addini ne daban, ba addinin
Ƙwarai da gaske. Subhanallah. La hadha ilahu ilahuna wala hadha nabiyyu nabiyuna wala hadha kitabu kitab.
kitabuna. Yau Alƙur'ani ma kenan ne, Alƙur'anin da
La hawla wala quwwata illa billah. Alqur'ani ma baram baram ba nasu ba ne.
ai shi ne ma ke da fasul khitab fi ithbati tahrif kitab rabbil arbab.
Me ma'anan wannan littafin?
Shi Ni'matullah al-Jazairi ma'ana rarrabe bayani don tabbatar da cewa an jirkita littafin Allah ta'ala, ma'ana an jirkita Qur'ani.
Aha. Wato wannan Qur'anin ba kamili, duk inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun sun ƙaryata.
Duk
Allah ya ce zai tsare littafin sa, amma su sun ce a'a.
ai ka tuno a maganar da wannan Dr. Abubakar Birnin Kudu yake faɗa mana, idan Mahadin ya zo yana jingina a sauran abin da ya rage bayan ya rusa ɗakin Ka'aba, a karantawar da zai yi zai zo ga Qur'anin da ya zo da shi, ba wannan Qur'anin da muke riƙe da shi ba.
Na'am. Eh. To ba wannan Qur'anin namu.
Zai zo da wani Qur'ani daban wanda duk wani ɗan Shi'a na haƙiƙa, tantagare ɗan Shi'a, ba wai ɗan Shi'a muna Shi'a ba ko kuma muna dakon Shi'a.
Wanda bai a'a ba, musamman waɗanda ba su san sharrin shi'ar ba. An zo an ce abin nan, an zo an ce eh.
Abin da nake nufi, duk wanda ba ɗan dakon Shi'a ba ne, tantagare ɗan Shi'a ya yi imani cewa wannan Qur'anin akwai naƙasu, akwai ƙare-ƙare, akwai rage-rage a ciki, kuma na asalin Mahdi ne zai zo da shi.
Eh. Eh. Haka.
Sai kuma nukta ta biyu da nake so in ƙara magana akai, a magana da malam yake cewa duk wani tashin hankali ko wani ta'addanci da aka yi, idan ka yi bincike mai kyau mai zurfi, za ka ga wato akwai hannun shi a ciki.
Subhanallah. Eh. Na'am. Eh. Akwai hannun Shi'a. Na'am.
Akwai wani takariri da na karanta, report da na karanta game da wannan yaƙin da aka yi na kwato garin Mosul daga hannun 'yan ISIS.
Takariri shine report. Na'am. Na'am. Eh, Mosul na Iraki kenan.
Mosul, kasan wannan ƙasar Turkiya ta daɗe tana neman a ba ta dama ta tsaftace wannan garin daga 'yan ISIS.
Na'am. Eh, a gurguje. A gurguje, eh.
A gurguje zan faɗa yi, amma ba a bata wannan daman ba.
Na'am. Ba a ba Turkiya dama ba.
Sai da waɗannan Hashdu Sha'abi wanda Iran ce ta mawwala su, ta yi training ɗinsu, ta ba su kuɗi, da suka zo sai suka janye.
Ta ba su kuɗi.
To abin da nake so in fito shi shine jawabin da shi wanda ake danganta, wato shugaban ISIS Abubakar Baghdadi, da jawabin da shugaban Hashdu Sha'abi ɗin nan yayi, da jawabin da wakilin Iran yayi, duk sun yi wani jawabi iri ɗaya.
Eh. Eh. Na'am.
Kaga dai tunda Hashdu Sha'abi shi ya zo ya kori ISIS daga Mosul, wa ya kamata ISIS su ɗora karan tsana a kai?
Eh, eh. Wani civilian group haka da aka yi.
Wa ya kamata su ɗora karan tsana a kan shi? Kaga da Hashdu Sha'abi da wanda ya ƙarfafa su.
Haka. Su ne Iran.
To amma ba haka ba ne.
Su ne Iran.
Da ya tashi jawabin shi, wanda jawabin ya yi kusan rabin awa yana yi, a taƙaice a cikin jawabin saƙon da yake bayarwa shine Turkiya ta shiga uku, za su yi kace-kace Turkiya, Duk wani abin da Turkiya take
Turkiya ita ba ta fitar da su ba.
Za su kace-kace shi. Bai taɓa Iran ba, wanda ita ta haɗa Hashd Sha'abi ɗin can, ita ta ƙarfafa su, bai taɓa su ba.
Suka fitar da su. To.
Sai can ga shi ma shugaban Hashd Sha'abi ɗin, kwamandan na babban kwamandan, shi ma ya fito yana magana cewa Turkiya ta shiga taitayinta, suna da damar da su isa duk inda take gadara da shi. Can sai ga kuma shi ma wani wakilin Iran shi ma ya faɗi irin haka, duk magana iri ɗaya.
shi ma Haka ne.
Kaga idan yau sannan kuma sai maganar cewa ƙasashen Larabawa, kamar misali ƙasar Saudi Arabia, shi a Baghdad din yana ba da umarni ga mabiyan shi su tada tarzoma, su hana zaman lafiya, su kashe mutane, su yi wannan. Duk wannan jawabin babu Iran a ciki. Anya babu wannan ba abu ne a fili da yake nuna mana
Sun shawo daga mashaya ɗaya gaskiya.
Cewa Iran ɗin tana, Iran ce a bayan abin, shi yasa ita ba a taɓa ta ba ko a wata magana akan ta.
Gaskiya ne.
Duk da cewa ita ce mubasharatan ta taɓa su.
To wannan tambaya ce da masu hankali ya kamata su duba ta, su ba wa kansa ansa.
Sosai kan.
Ansa kuma wato in dai mutum ba dodaddiyar ƙwaƙwalwa ce da shi ba ko kwakwalwar jaki, to gaskiya ba wanda ba zai gane wannan ina aka dosa ba. Shi'a dai virus ce, shi'a kansa ce a al'umma. Idan dai shugabanni da hukumar tsaro ba ta tashi ta kare mutanenta daga wannan virus da kansa ba, to zai affecting gaba ɗaya society. Saboda haka Allah Ubangiji ya samu dace. Godiya ta musamman zan sake maimaitawa, in sake maimaitawa kamar yadda na san ina ciwa masu kallon mu albasa ne, ina a ran bakin su ne ci musu albasa. Godiya ta musamman ga manya-manyan malaman mu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, babban limamin Dutse, wanda ya ba mu waɗannan gwalagwalan jawabai. Godiya ta musamman ga Dr. Muhammad Mansur Ibrahim, shugaban cibiyar Ahlul Baiti wa Sahaba da ke Sokoto, wanda yake kuma lecturer ne a jami'ar Sokoto. Godiya ta musamman ga Professor Umar Labdo, wanda ya bamu gagarumar gudunmuwa a jiya da yau, wanda muka so ya kasance tare da mu amma dai ba mu iya samunsa ba. Godiya ta musamman ga waɗanda suka sada ni da ku daga control, wato Malam Daha Bashir Harun da Malam Magaji Falalu Zarewa da Nasidu Ubakura Baban Khadija da kuma Rafi'ul Ansari da Ustaz Ahmad da dukka waɗanda suka taimaka. Ni Hamza nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.